Idan ga wanda yake riƙe da Apple yana ta faman ihu, no be cho cho cho, ya san abun da sake ihu a kai, saboda ya riƙe dahir ne, ɗaya daga cikin kamfanin da suka fara kirkiran da yawa daga cikin fasahohin da ake amfani da shi a halin yanzu kenan. Kuma zan ga mu kaɗan daga cikin su. Kamfanin iPhone, wato Apple, su ne suka fara kirkiran GUI, wato Graphical User Interface. A da can baya, yanda na'urori masu ƙwaƙwalwa suke shine duk wani abun da kake so ya maka, to sai dai ka yi typing na programming language. Amma yanzu kuma misali idan zaka shiga settings, an riga an maka zanen icon na settings ɗin, an nuna maka shi, an aje maka shi a wuri ɗaya. Idan ka dangwala ma har zai nuna kamar irin ya dangwalu da gaskiya ta, sai ya shiga ya nuna maka abun da kake so da dai sauransu, wanda kuma da haka babu. Iya abun da za ka gani a na'urori masu ƙwaƙwalwa na da shine rubutu kawai. Sannan kuma su ne suka fara fitar da asalin muhimmancin mouse, wanda wannan shi ma yana part of graphical user interface ɗin ne. Sannan kuma su ne suka fara saka network a jikin na'urorinsu. Sannan su ne suka fara saka port, ma'ana dai irin USB port ko wani abu haka. Da sai dai ya kalli na'ura ya zo da waya ne a jikin shi haka, babu wai inda zaka saka mishi waya. Amma kuma suna daga cikin na farko da suka fara kirkirar inda zaka saka abu kawai, wato kamar irin USB port ko wani abu haka. Sannan kuma kamfanin iPhone su ne suka fara gabatar da smartphone, wato wayan da muke amfani da shi a halin yanzu, wanda daga jikin screen ne, sai daga ta baka cakula kamar suna. Su ne farko suka fara haka da farkon iPhone nasu wanda suka gabatar a shekarar 2007, wanda kafin wannan ko da wayan ya kasance touch screen ne, za ka kalli keyboard nashi keypad ne da sauransu. Sannan kuma iPhone su ne suka fara gabatar da App Store model, wanda ake bawa masu kirkira application daman saka application nasu saboda mutane su kalla su yi installing. Su ne farko suka fara yin haka, wanda yanzu muna da ire-iren su da dama, irin su Play Store, irin su Huawei App Store, irin su App Gallery, irin su Galaxy Store da dai sauransu. Kamfanin Apple su ne suka fara gabatar da modern tablet, ma'ana za ga kowa da shi baya son waya, sannan kuma baya son laptop. To irin mutanen da tsaka tsakiya za ka yi da su? Shine inda iPad ko kuma tablet ya zo kenan. Shi yana da wasu abubuwan da ya kama da kamar waya ne, sannan kuma yana da wasu abubuwan da ya kama da kamar laptop ne. Hakan ya sake bawa mutane dama su iya siyan abun da ya kwanta musu a ransu. Apple su ne suka fara yin wannan farko. Apple su ne suka fara yin asalin true wireless earbud da suka fara gabatar da shi a AirPod nasu da suka sake a shekarar 2016. Wani abu kamar haka kenan, wanda baya buƙatar wani waya ko wani abu, kana cire shi haka kawai ya joni da wayanka. Sannan kuma Apple su ne suka fara gyara asalin sakago na farko, wato AI assistant da yake cikin waya, wanda zaka mishi magana ya yi maka magana. Sun fara gabatar da shi ne a iPhone 4S nasu suka sake a shekarar 2011. Sannan kuma sun kiraye shi da suna Siri, wanda zaka mishi magana shi ma ya maka magana kenan. Saboda haka yanzu irin su Bixby, Google Gemini, Alexa, Clara, Patient, Veronica, oh, sauran sunan mutane ne, da dai sauran duk AI da kuka sani, asali sun kufa ne daga wannan Siri ɗin. Sannan kuma kamfanin Apple su ne suka fara gabatar da on-device AI processors, ma'ana da inda za a samu wani dedicated chip wanda za a aje wannan kawai na AI ne. Ma'ana sauran abubuwan da za ka yi da AI ba wai sai ya je cloud ya dawo ba, saboda security ka da kuma security file naka zai kasance ne on device, zai kasance ne a jikin wayanka. Hakan yake saka yanzu ko da data ba buɗe yake ba, ko wasu abubuwan da aka iya tambayar Siri ya yi maka. Sannan kuma irin idan ya ga rubutu zai gane rubutu ne, idan ya kalli kaza zai gane kaza ne. Wasu AI da haka abubuwa ƙanana da zai iya yi wanda ba sai ya buƙaci data ba, saboda ba wai yana aiki da cloud bane. To iPhone su suka fara yin wannan farko. Idan nace zan irga muku abubuwan da iPhone suka fara yi, ba za a kai markaɗen nan maɗan lami, zan iya bari kai markaɗen nan yanzu, amma dai akwai tons of other abubuwa da Apple da suka fara gabatarwa. Kai dai kawai bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.